Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masu kallon mu da masu sauraron mu ko ina cikin faɗin duniya. Barka kowa da haka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu na sharhin dambe. Shirin da kan zakulo muhimman batutuwa, muhimman bayanai akan maudu'in da muke tattaunawa. Shiri ne da ke ba kowa 'yancin faɗin albarkacin bakinsa, muddin wato babu cin mutunci ko cin zarafi ko taɓa mutuncin wani ko ɓata suna. Kama koyaushe ina tare da Shamsu Shagon Hassan Niga, wanda muka saba gabatar muku da wannan shirin tare da shi. Shamsu, mu ne maka barka da zuwa a cikin wannan shirin.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Muna miƙa godiyar mu ta musamman ga ilahirin masu kallon mu na faɗin duniya waɗanda suke kallon mu tun daga Najeriya, kamar da Chad, Niger, Libya, Ghana, Cote d'Ivoire, Liberia, Burkina Faso da duk inda ake jin yaren Hausa na duniya. Godiya ta musamman ga kuma mutanenmu masu taimaka mana da shawara da wato tambayoyi da masu yin gyara idan sun ga kuskure, Malam Shamsu.
Na'am.
Haka zalika akwai kuma mutanen da suke ƙoƙarin su don ganin cewa wannan shirin ya zo gare ku ko yaushe, kama Alhaji Sa'idu Maiduguri, Nafi Dogon Dila Gusau, Ali Mai Zinari Gwagwalada, Baba Ahmadu Gari Mai Mota Kaduna, Kanawa gaba ɗaya, ban kama sunan kowa, dukansu Shamsu, Sakkwatawa gaba ɗaya, kowa da kowa da duk masu yi muna fatan alkhairi dukansu.
Maiduguri. Sosai, kaf, wallahi. Ko ina suke a cikin duniya.
Muna musu fatan alkhairi. Shamsu, jiya dai an yi ta takari, ramamme ya sake zagin maye, ko maye ne ya zagi ramamme?
Gaskiya ne. Na'am, to ga dai shi nan.
Shamsu, mun je gun haɗan garawai.
Baka je ba.
To ina gaida Sanusi coach na gun haɗan gara da shahararren ɗan damben nan abokin Shamsu, wato Buba Kiski na Tudu.
A'a, ni ba abokina ne ba wallahi.
To damben su dai na hirgezan marmaro, ka san dai lokacin dai da ni je ba ka je ba. Ko ka je?
To ka koga da shi yake mai gidanka, don ni ka gani ni ba abin da ya daman.
To Bello Jaka ya ba shi ne naka?
Shine janawa. Wallahi ni ke da Bello Jaka ya ba.
Shamsu, an yi ta hasashe kan damben jiya. Duk da kai kayi magana jiya dunkule akan damben Dogon Dogo Mai Takwasara da shi da wato a Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda. Cewa shi wannan dambe kana ganin kowa na iya faru, zai iya faɗuwa, amma ga jikinka baka ji faɗuwa ga Alasan ba.
Na'am.
Ya ka kalli shi damben jiya? Akwai wani abu da ya bambanta damben su na jiya da na kullum da na shekaran jiya da na jiyan da sauran wanda suka saba?
Eh, a ba su ma da dangantaka, na jiya da sauran ba su da dangantaka.
Mi a bambancin su?
Ko kuma in ce na jiya da ainihin kisan da ya mai na farko suke da dangantaka.
Na'am.
Ciwo da na jiya ban da ban ji a jikina Alasan zai faɗi. A ni bayani da na gani na Alasan, bayanin da ya yi wanda ni kenan kuma na gamsu da hakan, akwai bayanin da yake cewa shi in ya zo ya san abu biyu ne, ko dai ya faɗi ko shi ya bige. Shi bai sani ba, iyaka dai a mai addu'a, zai iya bigi ramawa cikin kisoshi, za kuma a iya ƙara mai. To kaga ashe rayuwar mai sauƙi ce duk yadda mutum ke ji.
Gaskiya ne.
To aka zo damben daidai gwargwado a an fara damben, kuma je an fara damben nan na tsantseni.
Gaskiya ne.
Ba kamar yadda aka yi kamar don mafi yawan dambayansu idan aka taka, ni dai ban taɓa ganin a sakan 10 a cewa wani bai kai hannu ba. To amma dai je za ka ga an daɗe ana karatu, duba da cewa ko dole dole kowa ya taka tsantsan. Din da ma na ji gana bayan na ce ma duk wanda zai samu wani cikin su to lalle lalle zai faɗi. Don kowane suka karfan mutum ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma dai jiya mutane su yi hankuri, Aminu, kuma ko kai ban san ka tsayar da ni.
To.
Jiya dukkan masu kirana suna kirana ne da yi min jimami na cewa kai tsaye ba Shamsu ba, ba ɗan jarida, masoyan Alasan. Dole su Alasan. Amma me zan je da shi shine damben jiya, lamarin damben kisa ga masoyi na bacin rai. Amma duk wanda kuma zai zauna ya kalli damben, kamar yadda Hausawa ke kamar yadda ɗan dambe ne ke cewa, lamari ya zo ne kawai. Saboda da ana wannan damben, lokacin da Alasan aka bige shi din, shi Alasan ya kai ma Dogon Dogo duka ne mai kyau wanda ya ga ya kama shi. To wurin shiga sai ya shiga, idan ya ce mada mugun ne ko kuma a'a, sai ya je gaba ɗaya. Da ya je gaba ɗaya wurin fita, haka ta faru. Hannu lokacin da ya faɗi, hannun Dogon Dogo ko taɓin shi ma bai ba. Hasali ma hannun kari na Dogon Dogo shine ma kusa da Alasan, wanda wannan wurin fita ne Wanda akan yi haka nan, na ga damben shi still shi Alasan da wannan yaron Abba Shagon Bahagon Alka'oji a Kano.
Wannan gaskiya ne.
To wannan damben haka ya kasance, duk wanda zai kalla ya je ya kalla da kyau ya gani, zai ga haka damben ya zo. Wanda dama kuma na bayani na ce duk wanda ya bige wani kuma ya kai. To don haka ai issue magana dai ai ta riga ta ƙare. Amma ni dai wannan kisan na jiya, bacin ran masoyi an faɗi, amma me ba irin wanda aka yi a Maraba ba. Wannan na Maraba misali shine shakundum, baka da wani raɗa kan shi.
Shine damben da babu
Shine damben da bai da wani, ba ma wani bayani da za ka yi akan shayi.
Gaskiya ne.
Amma dai na jiya ni gaskiya completely abinda kawai missing target ne yayi Alasan. Ya shiga da ƙarfi kallon cewa duka ya kama wancan wurin fitowa. Ka sai da lamarin suke, ba kowa ke kuma ba ma kowa ke irin wannan shiga bai. Shi Alasan yana daga cikin waɗanda ke irin wannan shiga, kuma ya danganta da ƙarfin duk Allah subhanahu wataala ya mai ne.
Gaskiya ne.
Duk irin dukar da Alasan zai yi, Alasan yau ina gaya ma Alasan da Alasan yana da zarci na hannu, wallahi wallahi da kai Allah ya sauwaka. Amma dai ne ƙarfin dukar da ya kai mai ya san ta kama shi. Ya zabura ya yi ciki. To ni a lokacin in ina kusa wallahi ce mai zan jira. Ka san me yasa? Saboda shi wancan abokin damben na shi ma haka yake, bai da hankuri. Lokacin da ya kai dukan nan wallahi bai da haƙuri kuma bai da tsoro shi Dogon Dogo. Wallahi tasowa zai shi ma. Zuwa zai yi. To at that time dama ya taba shi bi ne kawai zai.
Gaskiya ne.
Dan abin da ya sarci haka sun yi rambe Kano da ya ji duka wancan na Kano din juyawa ya ruga a guje ya fita. Amma wannan bai da balance ɗin da zai juya. To lokacin da ya kai mai dukan in ni ne zan ce jira, duk motsin da zai yi da ya zo. To amma me Allah subhanahu wataala bai kaddari haka ba, kamar yadda shi da kanshi ga bakin shi ya faɗi. Wanda kuma Aminu, in ka bani dama zan yi ɗan magana minti ɗaya. Don Allah magana da Alasan ya yi wadda jiya na zo na yi magana a kanta ta ɓata masoyan shi bila adadin rayuwa. Don Allah, don darajar manzon Allah, duk wani wanda ke son Alasan ya haƙuri da wannan maganar don Allah.
Shamsu, tun da ba kai an mai magana da yawan Alasan bai na ranka shi Bari mu yi magana abin da ya ta shahi damben da muka magana ina Yanzu dambe ya koma 3-0.
Zan ba da a'a. zai yi insha Allah zai yi. Zai yi din insha Allah. Na'am, sosai.
Ana 1-0 ana ta hasashe hasashe, an ka zo ta dawo 2-0, magana ta canza, an ka koma duk masu sharhi da analysis sun ka ɗauko wani sabon salo. Yanzu kuma ya sake juya ya koma Ratan nan bata yawa ba ku?
3-0 sosai. To ta yi yawa, ka san me yasa? To ga wanda aka ce dan zambe dan dambe ne kai ke lokaci yanzu. Tarin kisoshi yana daga cikin, musamman wani ya tara ma kisoshi, yana daga cikin abin da yana dan da matsala ga dan dambe. Amma ni yanzu misali idan za a cewa ne me ya kake gani wasan nan? To gaskiya ni tunani na abin da zan yi magana cewa gaskiya ni tunani na a ce wai a'a in ta sake haɗawa ba a'a sai an ja lokaci sai an yi kaza, a'a. A ci gaba. A ci gaba. Saboda me? Saboda a cikin biyun su nan kowannen su ya yarda yana iya bige wani.
Musamman Dogon Dogo, tun da shi ya samu ya ɗibi uku cikin ya ɗibi
Eh shi a'a, ai shi dole dole ma ne ai. Ai shi ba wai tunanin zai yana iya bige shi ba, ya bige shi dan ai shi. Shi Dogon Dogo misali. Ina nuna ma ko shi kan shi Dogon Dogo ya san cewa Alasan zai iya bige shi.
Yanzu dan ya rage ga Alasan dai.
Ko da yana da rinjaye akan Alasan, amma dai ya san kwalitin Alasan, eh Alasan zai iya bige ni. Rinja kuma yanzu damben kamar yadda nake faɗi kullum, kamar yadda Bakon Zayano ya faɗa mai kuma har yanzu shine in ma har nema ne da tunzurawa da wani abin nan, yanzu damben na Alasan ne. Dogon Dogo 3-0 bai da issue. Idan aka je a haka shi bai da matsala. Amma to shi kuma Alasan yanzu shi yaƙin nashi ne. Shi dole dole a matsayi ne na babba kuma iskar shi na bugawa. Shi yanzu dan yaƙi ya rage gare shi cewa ya ci gaba da biyar shi. Ya danganta daga canza taku zai ko kuma ma wani abu dai da zai yi can ta rage wurin shi, amma dai shi yanzu dai shi ke da damben. Shi ke buƙata.
Shi ke buƙata.
Don Saboda idan ya mai yanzu ko kisa ɗaya shi Alasan ya yi ma Dogon Dogo. To abin duk ba za a ce 3-1 ba.
3-1.
To za ka ga gaba ɗaya kuma abin ya tafe shi.
Dun yanzu ya mai uku, kwatsan sai a ce yau ya bige shi. To ka je ka bincika ko masoyan Alasan, za ka ga cewa gaba ɗaya ma ba su damu da wayancan ba.
Gaskiya.
Yanzu wannan ya dawo on top. To shine dai gaskiya magana.
To, a cikin maganganun da shi Dogon Dogo na ga sun yi da Idris Bambarewa da sahen nan bayan ya baro daidai ya zo nan Maraba, sai yake cewa in ko duk abin da ya yi ma Alasan bai huce takaici ne ba, saboda abin da shi Alasan din ya yi ma Dogo Mai Takwasara. Duk da ya yi mai kisa uku, ganin yake shi har yanzu bai rama abin da ai ko ga Dogon Dogo ya rama abin da an kama gida ne ko?
A'a, bai rama ba wallahi. Allah bai rama ba.
Misa.
Saboda ai huɗu aka yi mai gida ne, sannan kuma shi mai gidan nashi waye shi? Dogo Mai Takwasara. A duniyar dambe Dogo Mai Takwasara yana da yara Birjit, wanda shi Dogon Dogo misali yana ciki. Bahagon Mai Takwasara yana ciki.
Bahagon Mai Takwasara.
Yau suna da yawa ma ai. Dun kaga wannan yaron da ake ce shaƙen bata je mu ba. Duk cikin yaransa ne akwai autan Bahagon Mai Takwasara, shagon Bahagon Mai Takwasara sun yaya ƙirga.
Kwarai da gaske.
To wanda kuma har yau a zo a ce ga su an hito Dogon Dogo da Alasan ya ɗaga mai uku yana tsara shi. Nan Alasan zaka je a ce ban fansa mu je. Eh, ina iya tunanin zan iya bige ka. To amma yanzu Dogo Mai Takwasara, Alasan ya mai huɗu misali. Yanzu ya ce yana so ya bige Alasan. Ai kuma ku ce ya san cewa shirmin banza ne ta yi.
Saboda Bai iya buge Alasan.
A yanzu dai. Lokacin shi ya wuce, lokacin da ya kamata a ce ya iya bige shi misali.
Anya, Shamsu.
A'a, ni fa tsaya ka ji Kisa, tsaya ka ji kisa fa.
Ka san shi dambe tsaya.
Har hannu ka taɓa ɗaukowa kai ka je ka faɗi. Ni fa in ina magana wani lokaci ba wai ina nufin kai tsaye abu bai yiwa ne ba. Ni ina magana ne akan abin da nake gani na zahiri yanzu ƙasa. Ba wai ina magana a komi an kai bai yiwa ba. A'a, ba zai yi in ce haka nan ba. Da ai ni ba wanda sani gaibi ba ne ba.
To saboda duk wanda Yanzu misali duk wanda Dogo Mai Takwasara ya kashe yanzu baka cewa yayi ƙoƙari. Sai dai ya
Wai, a'a, za a yaba mai. Ya bige ɗan zakalkala kwanakin nan.
Ba wai ina Ba wai ina Saurara ka ji, duk abin da Mai Takwasara ya ga dambe yanzu babu wani abu guda na mamaki.
Dole dole za a yaba mai cewa ya bige sabon jini.
In dai ka ce jarumta ne, ya bugi jarumai baya. Ya kashi su John Cena, ya kashi su Jamilun Bange, ya kashi wa, ya kashi Shagon Shago, ya kashi wa, ya kashi wa. Yau don ya buge Alasan, ni gare ni ba abin mamaki ba ne.
Da ni kan ba abin mamaki ne. Ba wai gare ni ba, ni duk duniya ma abin mamaki ce wallahi. Abin mamaki ce. Duk duniya, ba wani ba, duk duniya. Dogo Mai Takwasara ya bige Alasan yau ba ƙaramin abin mamaki ne ba. Sannan kuma wannan abin sai ya jawo baƙin ciki da ɓacin rai da tashin zuciya da baka taɓa tunani ba a rayuwa.
Saboda mi? Saboda bai kai ba?
A yanzu bai kai ba, a yanzu. A yanzu bai kai ba. Ai ya bige ɗan zakalkala kwanan nan, wanda ina daga cikin wanda ni jinjina mai nace tun da har yake bugun sabon jini har yanzu. Dogo Mai Takwasara, Allah Ubangiji ya yi rayuwa ta albarka kuma ya mai yanayin dambe ne albarka, tun da har yau zai iya bige wani. To amma ni akwai abin da nake ta nuna ma. Yadda ka san Bahagon Zayyano ya ma Alasan huɗu, gashi yana kallo ne ci. Sun yi ta yi, kai ka san bai da sa'a Bahagon Zayyano ne. Haka zalika shi ma Dogo Mai Takwasara bai da sa'a Alasan. Yanayin damben su kuma na faɗi kwanan baya kuma na faɗi yanzu, wallahi in so dubu za su yi dambe da Alasan sai Alasan ya bige Dogo Mai Takwasara. Yanayin damben su ga yanzu da yanayin kuma shekaru na Dogo yanzu.
Dan Liti ya ce bai yarda cewa Dogo ba ya mutu ba. Kuma ni a kallon da nika yi ma Dogo Mai Takwasara, magana ta gaskiya zan gaya maka, kuka kallo ne tsoho. Ni wallahi har gobe, har gobe yana ɗaya daga cikin 'yan damben da ni na yarda da quality ɗi ne har yanzu maganar da ake ciki.
Na yarda ni ma. Don daga guru ma da ni dai da shi da garkuwacin duba ya san wanda zan ce gashi da quality kamar su ba.
Bari mu je magana ta gaba. An yi dambe dai yanzu tsakanin Alasan, dambe dai ya koma ga Alasan shine magana.
Shine magana yanzu.
Na ji kamar Ali Zuma yana cewa ya kamata idan dun ya ba da dama cewa Alasan da Mai Takwasara su zo su yi dambe, inda shi Alasan ke cewa ba zai iya ɗaukar alkawalin da ba zai cika ba, cewa yana da dambe Katsina na mashin wanda ya kai semi final, yana ma tunanin cewa ya kai final direct, wanda a wannan dambe yanzu ga yadda alƙaluma suka nuna cewa Bahagon Ali Kansila ƙarami shi ya kai final, saboda Jamus suna da biyu, Gurmaɗa suna da guda.
Sosai. Eh, so shi kaga wancan automatically ya je kenan ne.
yanzu Dambe ya koma tsakanin Alasan
Alasan da Junior Ramadan sosai.
Idan gudansu ya hito to
shi zai final da Bahagon Alkansila ƙarami.
To Katsina zamu shi yasa ne yo maka wanda
Na'am, wannan gaskiya ne. Gaskiya ne.
An yi dambe jiya.
Na'am.
Dambe wanda ya ansa suna ne dambe ga waɗanda sun ka kalla bawa ga waɗanda ba su kalla ba kila.
Na'am.
Tsakanin Jiniyo Ramadan da Sangwam na Ka'oje ko Dogon Bahagon Ali Ka'oje.
Na'am.
Wanda Sangwam a Jiniyo Ramadan shine ya hidda Sangwam da point ga da an ka nuna kenan.
Tabbas.
Duk da na ga ana ta cece kuce cikin gidan dambe a yana a yana a yana a yana. Dambe na ya da mutu. Gaba an ga kadan.
Ranar nan da muka yi sharhi radda za a yi damben rana ta farko wanda kake magana na ce ma ina tunanin Junior zai bige shi. Ka san daga baya sai na ce ma to na san amma dai ko bai bige shi ba na san za a dambatu. To gaskiya ni dai in jima in ga ana an yi dambe haka nan jima ake ba a yi dambe irin haka nan ba yanzu. Saboda tun da sauran rana sai da duhu ya sauka.
Gaskiya ne.
Sannan wallahi tallahi billahi Junior Ramadan da ya iya duka. Aminu, wallahi tallahi babu dan damben da ke yi ma Junior Ramadan Najeriya. Dukan da shi Sangom ya mai jiya. Ni dai ina kallo gaskiya ban taɓa tunanin cewa wallahi za a ƙare kai kaga yadda yake neman mutum ƙasa da mugunta da abin nan da ka gane mora idan ɗan dambe ai ka san ƙarfi yake ji yanzu shi Sangom.
Wannan gaskiya ne.
Sannan ga hi kaga yadda yake ta jefa man Junior hannun nan ya bige shi a ciki ya nemo, amma kaga yaro nan daga kai kai wannan Junior ɗin ƙarhe ma ne wallahi, bari in gaya ma. Na rantsi da Allah wannan yaron ƙarhe ne.
Wato an biya yan kallo.
A to me sai ga wanda muke nan yana ya kira ni video call, wallahi hawaye yake an bige Alasan. Na rantsi darajar manzon Allah.
Shi
Wani ban Allah ne. Nan yake Bungudu cikin Zamfara ne. Ana yana abin nan kawai na sai na ga ya kira ni, wallahi shagon ni ga kati ne kati. Turo min aka wannan kai sa ma 2000 ka saka kati kaza. Ai na Sangom wallahi tallahi ya hidda Junior Ramadan. Wallahi Junior Ramadan ya hidda Sangom. Wallahi daɗi ne annan ina ta ji kaza. Sai dai kawai ne dariya. Sai na shiga. Kai ana nan dai zaune haka ana ɗan tafiya kawai sai dan da jini ma abin ya ɗan kama jikina. Duba da dukan da ake ma kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Dukan da an kai ma magabata ne ba su canye ba shine ya canye jiya duka.
Kai.
Don damben shi da shi Sangom da Ali duka a tara dukan da ya musu su duka.
Gaba ɗaya gaba ɗaya.
Bai yi ma wanda ya yi ma Junior ba jiya.
Na Wallahi cikin minti ɗaya abin da yawa Junior Ramadan. Akwai lokacin da Junior Ramadan sai da dunkule hannun na yasa ta ko ina duka yake. Wai sai gashi dan dambe je ana cikin dambe ba a raba ba. An zo ana yi ma dan dambe kari yana ta yana kwashe kuɗi. Kai jama'a, la ilaha illallah, akwai yan dambe kala kala ma.
A'a, ba wai yan dambe kala kala bane. Ana adawar dambe zaka ce. Shamsu, ana adawar dambe.
A'a, to in tambaye ka.
Su
Ka san a lokacin shi yana kwashe kuɗi da an kare ko?
Wallahi ya kasu.
Kai jama'a, kai jama'a.
Wallahi da ya kasu.
La'i inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Shamsu, Kano ta Dabo tumbin giwa jalla babba Hausa yaro ko da mi ka zo an fika. Na ga wasu abubuwa guda biyu waɗanda ni sun ka bani mamaki tsakani da Allah.
Na mamaki. Sosai lalle ni kaina na
Na ga ka san na yi ma Labaran ɗan Gwamba wata tambaya.
Sosai.
Ce cikin matasan 'yan dambe na ɓangaren Jamus wa yake sa ran cewa tauraron shi
Wallahi in ga gaba na. Cewa kai kamar yanzu babu su da yawa, sai ya ce a akwai su.
Wai sai ya ce babba shagon Shamsu.
Ce babba?
Shagon babba ne ka so in ce ba ma babba din ba. Shagon babba, shagon Shamsu. Ah. Jiya babba sai ya soke dogon kyallu.
Gaskiya na yi mamakin abin nan yawa.
Ana gama wannan an gama zagaye.
Sai bakwai ya ɗauke dogon bahagon Zayanu.
Bakwai sai ya buge dogon bahagon Zayanu. Na ce ah. Shin
Kai ni Kai.
damben ya ban mamaki Shamsu, gaskiya tsakani da Allah. Jin
Kamar yadda ka ce jiya ne ya aka yi Musa ya kai ga fuskar dogon kyallu. To ko shi jiya ni abin da ke ban mamaki din kenan.
Saboda dogon kyallu yana kariya huska ta.
Yana kare Mutum mai fa
Yadda kake sa tsammani. Zai iya tasowa ya bugi dogon kyallu sama fa bai samu ba.
Gaskiya abin da ya daure min kai zani dai gama wallahi. Allah
Shi wannan dambe ya ba da mamaki sosai jama'a kamar ka yadda na Damben Kano na jiya da ya yi rabin jiya ce yaƙi dan ya ci dan mutanen Bakori bai lawo da lahiya.
Kai jama'a. Lahiya ga jiki ba. To jiya dai Kano kan su can gaskiya gurma ɗaya iya ce su.
Ya ci su.
Su kuma abin nan eh to haka tsina nan ma ai.
To amma mu je Gwagwalada.
Na'am.
Nan ma Gwagwalada na ga wasu dambe guda biyu da sun ka ban mamaki na shekaran jiya da na jiya su. Na ga Bahagon Autan Mamman yana dambe da Sha'aban.
Na'am. Sosai.
Wanda mutane suna ganin Bahagon Autan Mamman nan ya yi sanyi Ya ɗan sa katsau, ya samu katsau ga rayuwa ta yi gashi gashi gashi.
Ba haka bane.
Kuma ya tsaya Ya tsaye da kafa, sun yi kwaɓin lakan mai naka da sun yi bugun ɗan albasa da lallen ƙarhi da shi da Sha'aban Gwagwalada.
gaskiya. Lalle lalle ba haka ne ba. In don sanyi mutum za a yi tunanin cewa Bahagon Autan Mamman ya yi sanyi. Duba da bari in mu dawo ma tun zuwan shirin Sokoto misali, har ya bar Sokoto da sauransu. Amma me ni abin da sani shine cewa wataran shi yaron, wataran shi yana da wata al'ada ne wadda kamar matsala ce, ba duk mai gidan dambe ke son ta ba. Idan na zo cewa ina da mutunci da wani, ban dambe da shi, ina da mutunci da wani, ban dambe da shi, to shi abin babban abin da ke bata wanda ma nan Sokoto abin da ya faru kenan. Mafi bai dambe da Shagon Jango, bai dambe da Bahagon Umaru, bai dambe da Bahagon Buma, bai dambe da Autan Ebiyat. Waye za ka zai dambe da shi to a nan a lokacin? Su kawai ne gidan.
Su ne.
Shi kuma duk yana da mutunci da su wanda bai dambe da su. To ko wani wuri din ka je haka ne, ka fahimta? To shine ai shine babban matsala abin da ya faru ai. Kenan sai mutane suke ganin dan ainihin gidan yana ya yi da space ɗin su fatalwa su ayi dai yana dan dai haka dan gana. Amma me bai samu abokanan damben shi waɗanda ke ainihin abokanan damben shi ba. Zazu da ya shigo, kafin a je ko ina yayi bayanin ba zai dambe da shi cikin nan gidan ba. Shi Zazu ya ce ba zai dambe da Bahagon Autan Mamman nan ba nan Sokoto.
Sai an ɗaga.
Sai an ɗaga.
Tunda supporters ɗin su guda
To can ma in aka je wani wuri, mutunci mutunci mutunci, wanda shi ne abin da gaskiya ke kashe dai Bahagon Autan Mamman kai.
Shi ma Shamaki ya rami da Sha'aban.
Sosai.
Babu kisa. Kuma ya zo ya kashe Usama, shi Bahagon Autan Mamman kuma ya kashe Musa Shagon Ido.
Sosai. Wallahi na gani.
To, Shamsu, nan za mu dakata.
Na'am.
A cikin wannan shiri na sharhin dambe wanda muka kawo muku, wanda mutane suke ta tambaya ba su ji magana Shagon Niga ba. Tun da sake.
Ni dai aka magana da zan yi, shi dai Dogon Dogo, ina taya shi murna wannan abin nan ɗin da ya yi.
Gaskiya ne.
Shi ma kuma Alasa ina taya shi jimami, ko in ce ina taya mu jimami.
Eh, kana taya Alasan jimami.
Alasan jimami.
To, jama'a.
Allah Ubangiji ya sa komai ya sauƙaƙa Alasan, alfarman manzon Allah.
A madadin Shamsu Shagon Niga, ni Al'amin Sokoto nake cewa ku huta lafiya.
To ai.